Za? To insha Allah bari mu wuce. Da yake satin da ya wuce din an kammala mana magana akan abin da ya shafi ƙadiyar Annabi Dawudu da ɗansa Sulaimanu ɗan Dawud. To mun ɗan tsatsakur abubuwa kaɗan kaɗan, yanayin zuruf na zamani da zuruful makan, yanayin yawa zarafin makan da zamani ya ba mu daman dole sai dai mu yi ɗan tsatsakura. To yanzu a tun wancan satin ɗin an shigo mana sabon magana akan abin da ya shafi Annabi Ayyub. Wa dhukur abdana Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa azab. Cewa tuna lokacin da bawan mu Ayyuba yake cewa da Allah ta'ala, haƙiƙa ni, ya kira ubangijinsa ya ce masa Iblis ya shafe ni da abin da ya shafi nusubin wahala wa azabin da azaba. An lura ya shiga gari ya rikita masa al'umma. An lura to dalilin da ya jawo kenan Annabi Ayyuba yayi wannan magana, kuma yake cewa urkur birijlika. Wannan gaya da take an kawo wani gaya wanda ta ba mu daman yau din shi ai Annabi Ayyuba din ya kamata mu shiga tun dan matsin ayoyin nan, mu dan dubo wani abu dan kaɗan sai mu wuce. An lura yake ce mana Annabi Ayyuba salamullahi alaihi ya ce min nasalil Is aki Yaquba, yana daga cikin ƴaƴan Is dan uwan Annabi Yaquba alaihi salam. Yace asha fil mantaqatil mujawarati lisham, ya rayu a bigire mantaka, kamar ana cewa mantaqati Nigeria, mantaqati zaka je sai Nasar yana fi mantaqati Lebanon, mantaqati Gaza ko mantaqati Syria, zaka je yakan yawa. To mantaka kamar a ce to gunduma za mu je gobe, kamar Najeriya mantaka ce, Niger mantaka ce, kaga to mu ce ƙasa, to bari mu ce ƙasa yankin Najeriya. To ya rayu a wata mantaka wadda take mujawara da abin da ya shafi Sham. Walam yu'min bihi siwa adadun qalil, kuma yayi da'awarsa ba wanda ya imani da shi sai 'yan mutane kaɗan minan nasi daga cikin mutane. Yana daga cikin annabawan da suka rasa a majority a cikin al'umma. A gani ko? To shikenan. Wa ata Allahu sayyidina Ayyuba bi du'a jaddihi Ishaqa, ta dalilin addu'an kakan Annabi Ayyuba Annabi Ishaqa, Allah sai ya bashi malan wa mulkan wa auladan, yawan dukiya da ƙarfin mulki da yawan zuriya yaya kasiri ne masu yawa. Fakana kuma yamliku abin nan a miqdaran kathiran min al-aradi, kuma ya mallaki ƙasashe da yawa. An san ƙasa ai ko? Za a ce wani ai akwai ƙasa, akwai arzikin ƙasa. In muka ce ƙasa an gane abin da ake nufi. To shine aradi, yana da filaye da gonaki manya-manya, wal hayawanat, sannan kuma da abin da ya shafi nau'in dabbobi na kiwo, komai da komai, yana da gidan gona. An lura. Wa kana lahu adadun kathirun lil gaya, kuma sannan abin nan yake munu, sannan yana da adadin mutane masu yawa waɗanda suke masa hidima. Da abu abin nan Ayyub, da aba Ayyuba alaihi salamu ala musa'adatul fuqara. Ayyuba ya saba ya al'adantu da taimakawa talakawa, wal aramili, da kuma gwagware, irin mateku ko mutumin da ya kasa aure ko mace wadda ta kasa aure, sai ya tallaba ya haɗa su ya aurar da su. Wa kana la ya'kulu idza lam yajid faqiran ala ma'idati, kuma bai cin abinci, in ya fito da abinci zai ci sai ya ga wani talaka ya zo zai wuce, ya ce masa bismillah, an zo an haɗu sai a ci tare. Haka nan Annabi Ayyuba ya kasance. Wa kana kuma yuhibbu ikramu dhayf, kuma ya kasance mutum ne mai son girmama bako kathiran da yawa, mimma an'ama Allahu alaihi min ni'am, saboda abin da Allah ya ni'imta shi da shi na ni'imomin wadata ta arziki. Asha Ayyuba alaihi salam ganiyan fi matsalai hayati. Ayyuba a farkon rayuwarsa ya rayu mawadaci, kuma wata hawwala ila faqri, sai kuma ya koma tsananin talaucin da ba irinsa. Farkon rayuwa ya faro cikin wadata ragada, komai nasa face-face. A tsakiyar rayuwarsa Allah ya jarabe shi da tsananin talauci wanda kowa sai da ya guje shi, ga talauci ga rashin lafiya. A gani ko?
Wa asha wahidan, ya dawo shi kadai tak, fi awsadi umri, a tsakiyar rayuwarsa. Wa inda ma sharafa umruhu kuma alal intiha, lokacin da kuma rayuwarsa ta sha gangara ya kusa barin duniya, nala ihsan Allah, sai ya samu tallabi daga Allah, ihsani na Allah, marratan ukura, karo na biyu. Yace me ya jana jaza'an li shukrihi wa sabri, sakamakon godiyar Allah da yi da kuma juriya da ya nuna. Wa qadimta dahal Qur'an al-Karim, a abin nan a Qur'ani mai girma ya yabi tahammuluhu, haƙurinsa, juriyarsa, wa sabruhu, ɗaukar abin da Allah ya ɗora masa shine tahammuli, wa sabrun, da kuma haƙurinsa, ala nawul ati, ta inda Allah ya ce masa wa kuz bi yadika dhigsan fadrib bihi wala tahnat inna wajadnahu. Me yasa Allah ya masa haka? Ya ce inna wajadnahu sabiran, saboda mun same shi mai tsananin haƙuri. Ni'mal abd, kai madalla da wannan bawa namu Ayyuba, innahu awwab. Kai, duk halin da yake ciki na tsananin kuncin nan bai manta da Allah ba. Ko da yaushe Allah shine awwab, ai mai yawan tuna da Allah. Arsalallahu Ayyuba alaihi salam nabiyyan lil qaumil ladina ashu fi mantaqati Sham. Yace Allah ya aika Ayyuba a matsayin annabi a wata al'umma da ta rayu a mantaka ta Sham. An gane mantaka. Yaqulu Allah ta'ala, inda Allah ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dawuda zabura. Nan ga annabi Ayyuba can an kawo shi a jerin wa'annan, to shi inda yayi isar da nasa saƙon a mantaka ce ta Sham. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa. Allura yawwa, dama an ce mana daga cikin zuriya Ishaqa ko, to min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzil muhsinin. Da kaji ɗin nan haka muka saba sakawa wanda ya bautar Allah kaman yana ganin Allah, shine muhsini, da wanda ya kasance anytime Allah ne a idansa, ya zama awwab, shine muhsini. An me ihsani? An ta'budallaha ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To shukran lillah, shukran la fakar. Malamin mu a wannan zamani, a wannan mantaka ta mu ta Najeriya, ya ce tuta wajen wannan lokacin yunkurin yar ado, ya ce to me na rasa, shekara ta 40 ina ibada kamar ina ganin zahiri. To ai shine wannan ihsanin. Wa kadhalika najzil muhsinin, haka sai da ce shekara ta 40 ina ibada kamar ina ganin zahiri. Kaga ƙarƙashin ihsani kenan. Ihsani anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To shine al-iktibaru was sabr, jaraba da aka yi annabi Ayyuba da kuma hakurinsa, alaiko wal mukafa'a, da kuma sannan samun tallabi. Ibtalallahu Ayyuba alaihi salamu fa akhadha minhu tharra'ahu. Allah madaukakin sarki ya jarraba Ayyuba sai ya karɓe masa tharra'ahu. Ba ana kiran sai daga tharwiya ba, tharra'atun, ka gani ko? To Allah sai ya ƙwace masa duk wani tattalin arzikin sa kaco kaf, Allah sai ya karɓe, ya da bai da komai. Kamar yadda dubi sai da aka dai ita ma wannan yadda ta faro da wadata, ƙarshen rayuwa da ta zo shahada, ta shahada akan shimfiɗa ƙwaya ɗaya ko fulo babu a kai, kuma samanta ƙasa ta yi yawa. Ka ƙaddara in kana shiga masallatanmu da yake munan ƙasar ba a cika tsafta ba sosai, in ana itikafi in ka shiga kamar masallacin Ishaqa haka, kaga kafet ɗin nan da yake dama dama da ƙura, ko kuma wani kafet da yake a wani guri gidan an tashi an ɗan daɗe, sai ka zo ga wannan kafet ɗin ya yake. To a irin wannan shimfiɗa sai da Khadija ta yi shahada. Kuma dubi ta fi wannan annabi Ayyuba ɗin da ake faɗa tarin dukiya, ga gani tajira ce kuma sarwiya. To wannan jarabawa irin ta Allah kenan da ya saba yi wa kowa daga cikin masoyinsa. To sai zamo Allah ya karɓe tsarra'ahu a duniyawiyya ta duniya wa auladahu, yawan 'ya'yan da yake da su duk suka mutu ɗaya bayan ɗaya, suka dinga ta mutuwa. Magauta suna munna jifan mu ne, shine kullum sai nan roƙon Allah wai kaza ka to ga yana yanzu bala'in ya auka masa, ai zagin gumaka ne, ai sahabbai yake su, ai yanzu ga yana, ai kaza kaza, ya zama me ka gani ko? To shine yake cewa kullun ni'am al-ukra, haka ne, haka ne, da kuma dukkanin wata ni'ima ta daban da muka yi masa, ma'ana ni'imar lafiya ta jiki, Gani da waye duk aka jaye. A gani wahidatun talu al'ukura, ɗaya bayan ɗaya muka dinga yana muka caje shi tsaf, in ji Allah ta'ala. Ka gani ko? Wa usiba min ba'da zalika bi maradin, sannan kuma aka jarabce shi bayan nan da maradin shadidun, matsanancin cuta. Illa anna Ayyuba alayhi salam, sai dai shi annabi Ayyuba mun ci Allah ya tabbata a gare shi, qabala kulli hadhihi al-masa'ib allati hallat bihi fi badanihi wa malihi wa waladihi abin nan bi sabr. Annabi Ayyuba ya yi muƙabalar wannan musibobi da suka same shi a jikinsa da dukiyarsa da 'ya'yansa da komai nasa bi sabarin, da haƙuri mai kyau, sabarin jamilu, wa tawakkala wa taslim wa tawakkuli da tawakkuli wa taslim da miƙa wuya azimun babba. Kaji ma aka kira miƙa wuyan ma aka ce masa azimun li amrillahi ta'ala, ga amarin Allah. Ka gani ko? Warida bima qasama Allahu lahu, kuma ya yadda da abin da Allah ya raba ya bashi, in lafiyar lafiyar, in wadata wadata, in rashin rashin, duk da lokacin wadatarsa da lafiyarsa bai da bambanci da wannan lokacin da ya shiga cikin kunci, bai jin komai, ya yarda Allah ne ya yi shi. To wa qad tanaqalatil alsina, harasa sun cicciro labarai akan sabar Ayyuba, haƙurin Ayyuba, wa khudu'ihi, da kuma dukawarsa, rankwafawarsa, kaskantar da kansa li amrillahi, ga al'amarin Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa sara matsalan wa ibratan, ya zamo misali da abun kwafi fi tarihin insaniya, a tarihi na mutuntaka, ba ma ka ɗauka wai iya sai musulmi ba, a'a, shi abun kwafi ne a tarihi na insaniya. Ka gani ko? To shi kenan. Yace ta'udu iktibaratil Ayyub alaihi salam ila ahdin nubuwa. Yace ita wannan jarabawa ta kasance daidai lokacin da ya samu annabta. Wa ayyi musibatin aw iktibarin ya ta'arradu lahu al-insani kenan yakunu bi sababi iblisa. Yace dukkanin kuma wata jarabawa da ta bujiro ga Yusuf ta kasance ga Ayuba, ta kasance ne ta dalilin shaiɗan la'anatullahi alai, alladhi lam yastati an yanala fadilata, wanda shi bai samu dama ya samu wani dan ɓangare daga Ayuba, bai da hazi a Ayuba. A gani ai bai sababi shaitanil mal'un, ta dalilin shaitan tsinanne. Faqad tamassala shaytanu fi surati insanin wa sara bainan nas. Iblis yayi tamassuli a sura ta mutum. Ku duba gani, shaitan ne fa, tsinannen Allah, amma Allah ya bashi dama, in ya ga dama yanzu ya zama dan akuya, in ya ga dama ya zama zakara, in ya ga dama ya zama tsuntsu, in ya ga dama ya zama kura, in ya ga dama, in ya ga dama, in ya ga dama ya zama irin mutum, in ya ga dama ya zama sa, in ya ga haka Allah ya ga dama. Ka gani ko? Ya bashi wannan baiwar. Kasantuwarsa kuma na maƙiyin Allah, Allah bai canza ma ba. Saboda haka duk wani al'amari inda ya zama duniya wuyi ne, to kowa yana iya yin sa. In dai al'amari ne bajinta ce ta nan doron duniya, kowa yana iya yin sa. An lura? Saboda haka ta iya baka wani yana da fa'ido ko yana kaza yayi kaza da kaza, to ka tuna Iblis ubangidansa. Ka gani ko? To haka yake. To illa iyaka duk wani abin nasa kuma bai da ɗaƙa ga muminai. To shine ya zama a siffan mutum, kuma mun ce muku ai wanda ya kashe sai da Zahra. Yawwa, yana iya zama ruwan mani ya shiga jikin mutum lalatacce. Ka kusanci mutum, bari kan faɗa a nan ba kowa a nan wanda zai ga mutum ya kusanci iyalinsa, wannan ruwan manin da Iblis ya zama ruwan mani sai ya shiga mahaifin matan mutum, sai ta haifi sheɗan, sai ya taso ya ta sheɗana. Ai na gaya muku wanda ya kashe sai da Zahra, shi ɗin sheɗan da na Adamu ɗin da shi ne dai ya tamassuli ga 'yan Adam ya zo har da cewa shi ne halifan annabi na kaza. Ba zan ce na kada a gane waye. An lura? To shaiɗanin nan dai na Adamu shi ne, amma fa sai an je makaranta an yi karatu. Makarantar ma sai ka samu malamai wanda rigarsa ta yi ƙura saboda zaman ƙwami. An lura? Sannan za a iya fuskanta. To Iblis kenan. To nan ma gariyan da ya yi, kamar yadda ya yi wannan na shiga bultu a cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya rikirkita komai, duk abin da yake faruwa ta dalilinsa ne. Ka gani ko? To shikenan. Sai ya zama yuhawala an ya hudda min qadar Ayyub, yake ta tsatsara ya zai yi ya kakkaɓe darajar annabi Ayyuba daga idon mutane. Yana da kima a gari da ɗaukaka.
Gashi da dukiya, yana volunteer, yana ci da jama'a, ya rasa ya zai sakala ya saka mutane kyamar Annabi Ayuba. An lura? Kamar yadda wani ne yake cewa sun rasa ya za su Malam Yakubu nan ko da ƙyale shi za su yi ko mumini ne. Sun yi sun yi an ƙi a ƙi. An lura? Sun yi sun yi an ƙi a ƙi. To ya'yan wannan shaidan ɗin ne ai. Kuma babban kwamandan su shi ɗin ne na Adamu. Amma ba zan gaya muku waye ba. Babban kwamandan su shaidan ɗin ne na Adamu su ma. Masu son sun sa wai dai a dai ƙi dai Malam Yakubu dai sun yi sun yi dai an ƙi a ƙi. To dai ko dai mumini ne kai tabligi yake ya ƙi ma ya saurare mu. Yawwa, to an lura? To kuna naku yana nasa ne ai ko? To shikenan. Sai ya zama cewa Ayuba alaihi salam yake cewa abin ɗan shi Iblis ɗin kai zan ce alaihi la'anatullahi ƙa'ilan yake cewa a minas sahali ala ayya ahadin haza hadhal qadar, haza hadhal qadari. Mai sauƙi ne ga kowane mutum. Haza da haƙarami da zaira. Haza wanda ya tattara hazal qadari. Wannan matsayi shi kuma hazal habu ba da zal shine wannan matsayi. Wanda ya tattara wannan matsayi minan ni'imati na daga ni'imomi wa ragadal aish da rayuwa basha basha shine ragadal aish. Ka gani ko? Yake cewa an yakhlisa al'ubudiyyatu lillah. Ai mai sauƙi ne kowa ya samu kansa, ko kai yanzu ka samu kanka da wadata. Ai dole ka tsaya kai sallah kai ibada. In ka ce in nan ka ce ka kabaita Allah da ibada ai mai sauƙi ne. Tunda me ya rasa? Wannan da ya fara yi a cikin jama'a. Me ya rasa? Kamar yanzu a ce Malam Zakzaki dole a yi wa'azi ya ta karantawa. To me ya rasa? Iran ta turo masa a bashi kumusi a ƙasa a yi kaza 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 saboda bai da kunya. Kumusi. An lura? To ire-iren wannan ne ai da'awar ma'abuta son su gani sun saka shakku a tsakankanin mutane. Akwai wani bawan Allah da wata ran shi yana faɗa karamomin Malam Zakzaki ne. Yana kallon sai yana tafsiri. Shi kuma ba tafsiri yake ji ba abin da yake faɗa a riga yake kallo. Kowa yake bashi kaya ma yake sa. Mu wallahi wannan kaya ko baka lura ba. Kai da ganin wannan mutum ai nauyin sa aka ɗauka ai kaza kaza. To Allah ya taimaka daga cikin tafsiri sai da yake kawo wani tarihi na ina ga ko a Ingila ne wani guri da ake sayar da shaddodi. Yake ce to za ga su sun ƙware wajen yin sutura ce kaga kamar wannan ni na sayo ta da kuɗi na kaza a yana kallo bai ba TV ne ba. Yayi hasada ya faɗi ta ina ake samu. Kuma aka zo wanda aka ce ka kamar wannan shaddar haka dai ni na sayo ta da kuɗi na daga Ingila kan kaza inda a Najeriya ne kaza za ta yi. Ce inna lillahi wa wannan mutumin. Ya fara waiwaye ko? Sai kaga irin wannan ke to hasada Iblis kenan. Kaga shi kuma Allah ta'ala haka yake da ni'ima. An lura? Kuma inda gani ya fada riga sai da maho sai ai dole a addini. Ka abi babu. An lura? Jin talauci ne ma yake damun sa shi yasa yake ce a zo a yi rigima. Yanzu zai samu kuɗi ka daina jin labarin sa. To kaga shi ɗan adam ba a fita daga tarkonsa. Saboda haka in ka ɗora kanka cewa sai ɗan adam ya gamsu da kai, to gaskiyar magana ba za ka samu Allah ba. Yawwa, amma in kana mana cewa sai Allah ya gamsu da kai, to sai ya gamsu da kai kuma ya gamsar da nasa kai, maƙiyansa kuma su ƙi ka, maƙiya Allah kenan. An lura? To ka kaman wannan ke. To saboda haka bari mu ci gaba da tafiya kan matsaya. Sai yake cewa wai mai sauƙi ne ai kowa yayi wannan dai an gane hikimar Iblis ko? Dan Annabi Ayyuba ya samu sabati a tafarkin Allah duk ba wani birgiya bace tunda ai tsab yake. Akwai wasu da yake cewa Imamu Al-Aiba na jarinta bace, ai dan yana da yaƙini Annabi ya ce ba zai shahada ba ne. Ai ya san ba zai mutu ba, shi yasa yake tunkaran mutuwa din ai. An lura? Wai irin ba wata gwarzanta bace, Annabi ya ce ba zai mutu ba. An lura? To duba, to ai kai ma an ce ba za ka mutu ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Ko ba gaba ai kuwa ma an ce ba zai mutu ba sai lokaci yayi ko? Kuma ku duba fa abin da aka yi a abin da ya shafi Uhud ne, inda aka ɗauko Imamu na Ali aka ce jikinsa bai da bambanci da nama na abatuwa ko ina, amma caɓa caɓa duk ya dawo nama. Duk jikin daga nan a watsa mutum ruwan zafi a salɓe shi. Haka aka caccake Imam Ali kaca kaca. Har yake cewa da Annabi wai me yasa ban mutu ba? Sai ai kana da sauran aiki, ba za ka yi shahada ba sai lokaci da kaza da kaza da kaza. Amma wannan abin da aka yi mai ya kamata ya shahada. Kamar ɗansa Malam Zakzaki ko masu ziyara farko da yake ya ce shi yaran wai me yasa bai yi shahada ba ne?
A wani bai yake cewa kana da haƙƙi wanda Allah yana so sai ka yi, sai ka gama shi ne. An lura? To kaga hanyar tsinna iri ɗaya ce take tafiya, mutane suka tsaya suka duba. To shine to sai zamo li'ajal hadha ibtala Allahu Ayyub alayhi salam. Allah ta'ala dan ya gwada Iblis wannan ba irin ka ba ne, sai ya jarraba annabi Ayyuba ta hanyar janye duk waɗannan tallabi da yawa annabi Ayyuba. Kun ji dalili? Kaga da ya ce ɗin nan masani ya shaytanu bi nusubin wa azabin. To kaga da dalilin sa ne. Kaga shi yasa nace dole ne ya zamo kada wasu su ce annabi Ayyuba bai da tawakkali da Allah. A gani ko? Kaga amma shi sayyidina Rasul ce lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ko yawwa, to ba haka ba ne ba, akwai dalilin da ya kawo. To kaga wannan yana daga cikin dala'il. To saboda haka Allah ta'ala ya jarraba annabi Ayyuba bi ashiya'in mukhtalifa, da abubuwa daban-daban, hatta yudhira lin-nasi tawakkul sayyidina Ayyuba, har sai da ya bayyana cewa duk duniya ba mai tawakkali irin annabi Ayyuba. Ka gani ko? Wa imanihi, ba mai imaninsa. Wa inda ma arada al-haq ta'ala an yaktabira Ayyuba, lokacin da Allah ta'ala ya nufi a bayyanar da gaskiya, sai ya jarrabi ya nufi ya jarrabi annabi Ayyuba. Akaza minhu awwalan ma akaza malahu, farkon abin da Allah ya karɓa daga annabi Ayyuba sai ya fara karɓe dukiyarsa. Wa ata bisailin faqada ala mashiyatihi, Allah ya zo da kwararar ruwa aka tafi da abubuwan sanawa. A wannan lokacin da me da me mashiya, kaga bai wuce su raƙuma da su dawakai ba, to ruwa ya tafi da su gaba ɗaya. A gani ko? Kai ka san wannan ruwan ai na musamman ne. A gani ko? To shine sai ke cewa a abin nan mashiyatihi, a abin nan haka yake. To shikenan, da kuma abin da ya shafi gonakinsa, shi ma ruwa ya zo ya fadan maratu ariya, gonakinsa kuma iska ta lulluɓe ta. An yi shuka ta ɗago tsaf. Yanzu kaga aka ce an yi shuka ta yi kamar kwana 30 ko kwana 40. Duk wanda aka yi shuka aka riga shi da shuka da kwana 40, yaya? To damuna ta yi kwana 40 da kafuwa, amfani ya fara jan gaba, sai a kawo guguwa duk ta rufe gonar kowa. In ka fita ba ka ga yabanya ko ɗaya ba, sai dai ka ga rairayi. To haka aka yawa gonakin nasa da aka azurta shi da shi, sai da aka lokacin shuka da kuma daɗa sai dai baɗi, in ba na ƙadari na Allah ba. Kamar yankin Haɗeja bara da aka yi ruwan nan, diya ta tafi da shinkafofi, kaga sai dai kuma damuna ta zo. To haka aka yi masa. To shikenan, bari dai mu duba a mana afuwa. A to shine sai ya ce mana abin nan, an tafi da abin da ya shafi, to iska ta tafi. To shine yake cewa fanta haza shaitan hadhihi fursa, sai Iblis ya amfani da wannan dama, wa asra ila Ayyuba, sai ruga kuma wajen Ayyuba din. An lura, sai amfani da wannan dama ya tafi wajen Ayyuba rakidan, cikin sauri da hanzari, wa akbarahu bima hadatha, yake bashi labarin abin da ya faru, bakiyan, yana kuka. Iblis ba ya je Ayyuba yana kuka, yana bashi labari, ya ce masa ya Ayyuba, laqad waqa'at karithatan azimatan. A gani ko? Yace Ayyuba, wani babban bala'i ya faru. Laqad talaffa kullu malaka wa mulkika, bala'in ya faru, ya shafe, ya lulluɓe, ya tafi da dukkanin dukiyarka wa mulkuka, maluka wa mulkika, ya tafi da dukiyarka da wani abin da ka mallaka. Lam yata'athar sayyidina Ayyuba alal itlaq, ko da dai annabi Ayyuba bai nuna ko gezo ba dangane da abin da ya shafi abin da Iblis ya je ba shi labari. Lamma abin nan lada sima'ihi alkabar, lokacin da ya ji wannan labarin daga bakin Iblis la'anatullahi alaihi, bal hamida rabbi, sai ce to alhamdulillah, mun gode ya Allah. Wa huwa sakinun mutma'in, yana cikin nutsuwa a nitse. Ka gani ko? Wata wajjaha ila shaytan, sai kuma ya fuskanci shaytan din. Wa huwa fi abin nan suratul Bashir, ya fuskanci shaytan a siffa na mutum. Wa qala lahu, sai ya ce masa Allahu huwa man wahabani almala, Allah shine ya ban dukiya, wal mulk, da mulki, wal ana huwa akhadahu, kuma yanzu shi ya karɓa. Ka gani ko? Minni, da gare ni. La ahadin yamlikul mala wal mulk illa huwa, daman ba mamallakin dukiya da mulki sai shi.
In sha'a ata, in ya ga dama ya ba da, ka gani ko? Wa in sha'a mana'a, in ya ga dama ya hana. Kana hadhihi alkalimati wa dhalika yawa kana hadhihi alkalimati wa dhalika tasarrufi min janibi Ayyuba. Wannan kalmomi da wannan tasarrufi ya kasance daga ɓangaren Ayyuba ne zuwa ga shaidan la'anatullah alai. Ka gani ko? Yace to wannan sai ya zamo lun abubuwan su zama kifilaini, nau'i biyu. Aw tawaqqa ash-shaytan fi halati aminna yursilaha, sai Iblis ya faɗa wani hali wanda ya fara marsiya, ya fara kaico a kanta jin wannan magana. Aqaba hadha hadathat zalzalatin. To bayan wannan kuma sai wata girgizar ƙasa ta zo. A gani ko? Sai yake cewa tufi ala ithriha a ɗafala Ayyuba. Sai ya zama a cikin wannan girgizar da ta zo, sabuwar jarabawa, a ciki tuwafiya a tsafala Ayyuba, duk 'ya'yan Ayyuba gaba ɗaya suka mutu. Wa hum yastadhkuruna abin nan durusihim. Shi Annabi Ayyuba a wannan lokaci yana wannan ɗin karantar da su. Faja a shaitan, sai Iblis ya zo ila Ayyuba, wajen Ayyuba alaihi salam, min jadidin, zuwa na sabon zuwa. Wa huwa yunawwih, yana kuka. Wa qala lahu muhridan alal isyan, yana cewa da Annabi Ayyuba yana mai tinkara yin sabo na Allah. Wa qad dhaqat uyunahu bisailin min dumu'i, idansa ta cika tsundum da ruwan hawaye. Shi shaidan ya ce ya Ayyuba, ya Ayyuba, laqad hadama Allahu baitaka, Allah ya rusa ma gida. An lura saboda me? Ya sirrin Allah ya rusa ma gida bil zalzala, da wata babbar jaraba. Wa akaza atfalika min bayni yadayka, ya yabe ma baka kai kadai. Lam takun sarakatihim allati tamazzaqu quluba qulub. Yanzu kukan nan wanda take girgiza zuciya bai zama amran ya hatamiluhu ahadun, wannan al'amarin ba wanda zai iya ɗaukar sa. Yanzu misali abin da aka yi sai na kashe 'ya'yansa, ai ana cewa kai in ba shi ba zai iya ɗaukar wannan abu ko? To kwatan kwatan irin wannan ne a Iblis yi. Ana cikin gwagwarmaya, an sami 'ya'ya, ana ganin mataimakan harkar addini ta zo, lokaci guda ta girgiza, jarabawa da girgiza kawo harin azzalumai, tunda su dama sun ɗora kansu za su. To inda azzalumai ma ba su kawo hari ba, to Allah ta'ala in ya riga ya tsara kansa zai jarrabu sai da rasa za su iya duk mutuwa. An lura da wannan? To amma su tunda suna kitifawa daman ga abin da suke tsara za su, shi kuma an kaddara masa girmama shi ta hanyar ɗauke masa ‘ya'ya, irin yadda aka jarraba Annabi Ayyuba da rashin lafiya, yadda aka jarraba Annabi Ayyuba da abin da ya shafi matansa, irin yadda da al'amarin mutane yan wawa su da suka dakawa harkar wawa nan ma, shi ma Annabi Ayyuba aka jarrabe shi da duk wani abu wanda aka Annabi Ayyuba an yi wa sosai da hafizahullah. Kuma dai har zuwa yanzu dai mun san halin da ake a ciki har wala yau. To wannan sai ya jawo Annabi Ayuba bai saurari shaiɗan ba. To shaiɗan ya kasance ya ba da ƙissar hadisa abin nan bai shakali mu'allama da siffa mai firgita mutum. Ya zo kasan in aka samu wawa zai zo ya gaya wa mutuwa. In ya gabza ma ta magana har abada ba za ka manta shi ba. In aka gaya ba in bai iya faɗan mutuwa ba, ko kuma in dama yaron shaiɗan ne shi. Wani kaza, ko lokacin da ake waƙi a Zaria. Kaga wani zai iya zuwa ce kai ana can ana kashe ƴan uwanku a Zaria ba ka sani ba. Ana can an ce an kashe Zakzaky ma, haka za ka ji mutum ya ce ma. A gani? Haka wani ya tare ni. Ya ce an ce an kashe Turi. Sai na shiru. Ya ce to Allah ka san maganar nan ta ɓata min rai. Amma ban san ya zan yi alama ba. Muna zaune ne da shi. To can da aka jima sai ya buɗo hoton Buhari kuma. Yana yaba. Da nake ce masa to ai shi wannan mutumin, bari in ma ta tambaya ƙwaya ɗaya. Tun da kake ko yanzu a wai kan akwai buɗo mun wani guri da ka taɓa ganin sa a sahun sallah ana sallah da shi. In ka ce musulmi ne. Sai ya shiru ce ka fa buga mun zuciya. Na ce a ni ban buga ma zuciya ba. Sai ne ka buɗe ka gani. Ƙila yanzu nan gaba zai fara ta siyasa.
Amma daga iya yanzu nan da ya hawa mulkinsa zuwa baya, nemo mun hoton Buhari a sahun sallah. Ana sallah tare da shi. Ko kuma wani guri ko shi kaɗai ne gan shi yana sallah. Nemo mun hotonsa. Ya yi kirin. Baka taɓa sani ba ce ina ce to kaga wannan ya cancanta ai abin da zai. Ya ce to ni kuma ina tabbatar maka Buhari bai da addini. Buhari ba musulmi ba ne, ba kirista ba ne. Bai da addini. Ba gurguje ne, ba kwaminishi ne. To Allah ya taimake ni da wannan 'yan kalmomin na ɗan rama daidai gwargwadon abin da aka yi. Ba mai hayaniya ba tunda mun ci gaba da zama kuma ban nuna masa komai ba. An ce an kashe Turi ko gawa ma ba a gani ba. Ina ce to Allah wannan magana ta dame ni amma dai a dafa mun. To Allah ya taimaka ko ya shiga buɗe buɗe ya buɗe hoton. An karo haka nan na ce to yi masa wannan magana zai ce ka fa buga mu zuciya. Ka sa man shakku fa akan sa. Nace kuma dai daɗa sai ka ji da wannan ni ma na jefa ma ƙwallo. Ka lura? To wannan kenan. To saboda haka Iblis ya zo yake gaya Annabi Ayyuba labarin wannan cikin yanayin da zai iya sa mutum ya sami abin nan damuwa a ransa. Allati tafidu min qalbihi al abin nan madmashu, wanda shi Iblis magana take kwararwa daga cikin zuciyarsa lalatacciya ko matacciya, a gani ko? To sai ya zamo Annabi Ayyuba bai saurare shi ba. A nan Ayyuba yake ce masa ayyuhal mal'un anta iblis. Yace kai dinan ne, kai fa shedan ne, kai ne fa iblis, kar ka ɗauka ban gane ka ba, kar ka ɗauka ka ya shiga bultu. Wa turidu an taharidani ala isyani rabbi, kana so wai ka sa in saba Ubangiji na, ko in ji abin da yamin ban ji daɗi ba a raina, ko in samu damuwa saboda kaddara Allah. Ilam ka sani anna auladi amanatan indi, ka sani ƴaƴana dama amana ce Allah ya bani. Wa qadis taradda sahibul amana amanatahu, to wanda ya ba da amana ya karɓe kayansa, sai me? Iblis ya shiru. Huwa man a'adha, shine ya ba da, wa huwa man akaza, kuma shi ya karɓa. Fali ma za a hazin, me zai sa in yi bakin ciki? Me na bakin ciki? Shi ya bayar kuma shi ya karɓa. Ana abdun hamidun li rabbi, kai ni bawa ne mai godiya ma ga Ubangiji na ga wannan abin da ya muni. Ala kulli hal, a kowane hali. An lura akwai magana da faɗin gaske. Nan zan ban mana saboda za mu iya cin lokaci da yawan gaske, amma iya nan ya isa a gane wasu abubuwa da daman gaske akan ita ayat ɗin da za mu karanta ta, da in an faɗi magana ka gane to me ake nufi kenan. An lura? To shi Annabi Ayyuba an ce har sai da ta kai kowa ya guje shi. Iblis ya zo ya kuma zuga mutane. Matarsa ita kaɗai ce ta iya tsayuwa da ɗawainiyarsa. Allah ya saka mata da alheri. Ba gurin taɓawa a jikinsa, amma ita ce take zuwa tana masa ɗawainiya, ta ne ta fita waje ta nemo masa abinci ta komai. Mawadata irin wannan. Iblis ya zaga gari ya ce in fa matan nan tana zuwa wajen Ayuba, tana zuwa wajen ku, za ta samu ku cuta. Ku daina mu'amala da ita. Kaza kaza kaza. An lura ita ma sai ya raba ta da mutane. To da yake ita kuma Allah ta'ala ya mata baiwa. Allah ya jarabe su da rashi. To Allah ya azurta ta da kyakkyawan gashi a kanta. Sai wata rana da ta je biɗar abincin, ba komai a hannunta ba, abin ba ta samu abin da ya ka Annabi Ayuba. Sai wasu mata suka ce mata mu fa da za ki ɗan yanka mana gashin ki mai ƙarin gashi, da mun baki komai da komai da kike buƙata. An lura? Sai nawa za ku saya? Ai ka san ana a cuci maza. Yawwa, to ita gashin ta har baya, har baya bayan ma ba tsakiyar gadon baya ba ya sauka. Matar Annabi Ayyub. Amma duba jaraba da Allah ya mijinta, amma bata guje shi ba. Wannan darasi ne shi ma ga mata. To shine sai zama ta ɗan yanki gashin ta, ta sayar ta kawo abinci. To tana shigowa wajen Annabi Dawo, Annabi Ayyuba, da ta zo tanda ai matarsa ce. Tana buɗe kai sai ga gashin ya dawo gajere, ce ya na ga haka? Ta ce wallahi yau mun rasa komai. Gashin nan shine na sai na samu ma wannan abincin da zaka ci. An lura? Me yasa kika yi haka? Sai na miki bulala 100. Ka san miji da mata. Yana makwanci.
Allah da zan mai miki bulala 100. Kika yanke mun gashi. Yana da kwancan kaga ashe gashin da yana burge shi ko? Kaga mata ana ai akwai sirri wajen su gane batun. To wannan dalili da ya jawo sai ya zamo Annabi Ayuba ciwo ya kai ciwo, abin da yake zikiri da shi har ya zama ya kamu, zai ya rasa iya ambatan Allah. To a nan ne ya nemi sauƙi wajen Allah, ya ce komai zan iya haƙuri da shi amma banda zikirinka. A shiga tsakanin wannan ciwon da harshe na, a shiga tsakaninsa da harshe na, duk jiki komai ya taɓa amma banda harshe. Abin mun shi ina zikirin Allah. Ka lura yanzu kaga irin wannan ƙila bai mutane mamaki. Lokacin da ana Boko Haram, akwai lokacin da wasu suka tadda wani yaro a daji, jariri ne amma yana rarrafe. An kashe uwarsa a daji, ba a san iya watannin da suka yi nan ba. Duk jikinta ya rufe, iya ƙirjinta ne inda nonon ta yake, nan ne bai komai ba. Yaran zai je ya yawa yawansa sai ya dawo kuma ya kama nonon ya sha. An lura da wannan hikima da Allah zai je ya tare rabansa a cikin daji, Allah ya hana duk wani abu mai cutarwa ya cutar da shi. Kuma in ya tashi in ban lokacin kwanciya ne jikinta zai zo ya kwanta, ya kama nonon yana sha ya bacci a haka, amma duk sauran jikin ya rufe. Amma Allah ya ban masa iya ƙirjin nata. Jama'a ku duba wannan ayar ta Allah ta'ala. To kaga wannan yaron ba ƙaramin jaraba aka yi masa, ko da ba annabi ne shi ma da yaron ai jaraba ta kai. To haka aka tadda shi abin ya girgiza al'umma. Ka gani ko? To kaga irin wannan kenan. To Annabi Ayuba shi ba haka ya samu kansa, ya roki Allah ya bashi sauƙi. To shine nan aka ce mana an ce masa nan urkur rijlika, ko aka ce masa ka buga kafarka, abin nan, aka ce masa haza muguta salan barin wa sharab. Da ya buga kafar ruwa ne ya bulbulo a wajen, bulbul bulbul. Sai aka ce masa wannan abin da zaka yi wanka da shi ne kuma mai sanyi, sanyi na amana. In Allah ya ce ma baridu, inda da ba annabi yake, in aka ce baridu ma'ana samu ruwa mai ɗan sanyi ka sa a jikinka, kamar sanyi na aminci, sanyin da jikinka yake buƙata, kaka kawo sanyin kankara ko wani abu makamanci, a sanyin ne da kai awan ka daidai da kai. An lura? To shine baridun wa sharabun, kuma ka sha. Kuma hakan aka yi kuwa Annabi Ayyuba yayi wannan, sai ya zamo mai tafsiri yake ce mana da Annabi Ayyuba ya ɗauki wannan baridun wa sharab ya sha, aka ce masa to aka yi mana ƙari akan wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahum. Bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce muka dawo masa da 'ya'yansa. Sun mutu ba? Sun mutu ba? Amma Allah ya ce sai muka dawo da 'ya'yan bayan jaraba ta wuce. To irin wannan gaban ne muke roƙon Allah, muke ce Allah ka yi wa namu ayyuban haka mu ma. An lura? Walau bi zuhuri qa'im alaihi salam. Duk 'ya'yan nan shida a gan Allah ya dawo da su gaba ɗaya. Ta haka muke so Allah ya ba sayyid mahafizullah. Ka gani, wa habna lahu ahlahu wa mithlahum mahum, ko muka ce Allah ka kuma mai da malama Zina ta ƙara haihuwa tara bayan tara. A jefa azaliman duniya a tararrabi tara biyu. Ka gani ko? To haka ka gani ko? Wannan duk cikin ikon Allah mai sauƙi ne. In ya ga dama kuma sai a gani, in ya ga dama kuma ya yi ta wani gefen. Yawwa, ko 'ya'yan ne suka fito ko su ma suka hayayyafa, kowa ya tara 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 ko tara sau tara ya. Kaga ai za a yi tara in tara a kawar da zaluncin duniya. Tara mai tsarki. To shikenan, wa mithlahum ma hum, da misalin su kuma tare da su, tara da tara ya nawa kenan? 18. Allah ya ce rahmatan minna, wannan rahama ce kuma daga gare mu saboda juriya da yayi. Ka gani ko? Bi an zidna auladan jadidan, mun ƙara masa wasu 'ya'yan har wala yau sabon shafi. Rahmatan minna alaihi, jin kai da ya gare mu zuwa ga shi Ayyuba. Wa dhikra ay tadhkiran liman yantazir faraj, tunatarwa ga mai jiran faraj. Ina muntazirin faraj? Waye jagoran alladhina yantaziruna al-faraj? Waye shi a wannan lokacin? To wannan kadiya ko saboda sai Allah ya ta tazkiran liman yantazir al-faraj. Waye imamul muntazar? Su waye suke cewa ajjala Allah ta'ala farajahu ash-sharif?
To wannan magana ba akwai sirri a nan gurin. Amma kada wani ya ce mun ce physical ne Allah ya zai practical akan Malam Zakzaki. A'a, kai dai ka je ka duba, mu dai a nan dai mun dai dilai abin da mai gani. Waye aka kashe yaya? Wa aka jarabta da rashin lafiya a jikinsa? Ba likita, Allah ya bashi lafiya, ya fi kowa kyau. Duk wannan fitar da sai ya je. Ko in kaga ɗan kilif ɗin nan na bidiyo da aka turo ko na fitar nan wajen jawabin nan, sanda sai ya shigo hall ɗin nan ana wani take, yana wani taku, ya ka gani? A sai ya tuna maka duk wasu annabawa da suka wuce. Ka gani ko? To saboda haka wannan aka ce mana tazkiran ne liman yantazirul fajr. Ka gani ko? Yake cewa liulil albab, ga ma'abuta hankali, ai ashabul uqul, ma'abuta a hankali kenan. To shikenan. Dama a ƙa'ida kamar yanzu ka san akwai wasu masu yabo da suke cewa kai ne mai hankali da annabi suke, kowa mahaukaci ne, kai ne mai ilimi, kowa jahili ne, kai ne duk wani abu da ba ya ce ko shine nan abu kowa bai da shi, shine lafiya, shine likita, kowa mara lafiya ne. An lura bayansa Ali ya zama haka, bayan Ali Hassan ya zama, to haka haka, to haka nan duk wani ma'abocin zamani a wannan lokacin shine mai hankali. Ba za ka zama mai hankali ba kuma sai ka bi shi, shine natsatse. Ba za ka zama natsatse ba sai ka bi shi, shine wayayye. Ba za ka zama wayayye ba sai ka bi shi. To nan ma tana jika. A gani ko? Ulul albab shine jagoran ulul albab sai Zakzaki hafizahullah. A gani ko? A shine wa khudh aqafun ala urkur birijlika, urkur birijlika wa khudh, har wala yau aka ce abin nan biya duka dukkan ɗin nan. To adafi ne a jere suke. Can an ce masa yayi dara da kafarsa, ya buga kafarsa ƙasa, ruwa ya bulbulo, aka ce ya sha ya wanka da sai aka ce to kuma wa khudh bi yadika digitan, sannan ebi digit bi yadika digitan ingirici. An san ingirici? Na? To an san shuci? Yawwa. To shuci daban, ingirici daban, kuma budu daban. Duk nau'in akwai budu, akwai ingirici.
Malam, bunu ɗin shine muke cewa bunu.
A bunu shi ma daban. Ingirici da shuci da budu da bunu duk wannan nau'in ciyawa ne. Bunu shine in an riga an yi lanyensa kan ɗaki, an gama rufe kan ɗaki da shi, ko aka gama komai aka sa, kuma ruwa ya ɗan dake shi haka, ya ɗan shekara kan ɗakin za ga ya dawo baƙi, ya tashi daga sabo. To in ka zaro wannan abu shi ake cewa bunu. Ba ana cewa watan zaren bunu ba, musamman za a yi roƙon ruwa a rinƙa cewa kowa ya zaro bunun kan ɗakinsa, kowa yake a zo a haɗa a karanta a tattara. To wannan shine bunu. Bunu shi kuma in an yanke shuci da ingirici daga cikin daji, diddigar ƙasa ita ce ake zuwa da manjagara, ana shara, ana tattarawa. An lura? To nan kuma ita ce ake cewa budu. An lura? Shi kuma shushi shine wanda ake dan rufe kan ɗaki. Ingirici shi kuma shine wanda ake dan a ajiye dabbobi su ci in damuna an kaka ta yi da rani. Duk ciyawa ce amma da sunansa da to wannan ayan kuzbiya duka digitan ɗin nan duk wannan ɗayan biyun shine imma bunu, imma budu, imma abin da ya shafi ingirici ko shuci. An lura? Amma shi wannan na budu ɗin ba zai shiga nan layin ba, amma da bunu da shuci da ingirici duk za su shiga nan. Aka ce damƙi fadar bihi, ba ce zai bulala 100 ba, saboda me? Ta an ce kada magana taka ta tashi a haka, ɗebi wannan tsintsiyar ƙwaya ɗan damƙota kamar ƙwaya 100, to ɗan buga mata shikenan, ka mata bulala 100, ka a ce ka faɗa baka cika ba. Shine wala ta hadath. Lura? To shine aka ce da kuzbi duka digitan, na gani ko? Fadribbi, ɗan damƙi bunu a hannunka, fadribbi, to ɗan buga mata shi, wala ta hana, saboda kakai kari kakai kafara, tunda ka ce an yanke maka gashi ko. To ita ma gashin kuma sai can daga baya da ta buɗe ta ce masa gashi, gashin ya dawo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad. To wannan kenan, alal aƙalla bari mu ruga. To shi aka ce mana fadrib bihi Zaujataka, yawwa, bugawa yadda ke ita matar ta ƙarshe da annahu qalat qawlan fa ankarhu, domin ta faɗi wata magana shi kuma bai yi inkarin magana tata, fa halafa an yadriba, sai ya rantse zai da ke ta miyata aunin cuɗi 100. Aka ce to din in ya yi mata bugu ɗaya da tsintsiya shi kenan, ita ma ba da ƙarfi ba. Yawwa, dan kada wani ya je ya kulle tsintsiya in ya saba dukan matarsa ya ce haka ma a wannan ba nan ma gaya ma kai dai da kake dan bana matar ka je ta gama ma dambu kuma ka dandan bace ta. Yawwa, to kaga wannan shago ne kila ko. Yawwa, to saboda haka ba haka ba ne ba ke rubi. To zai kai ce man qalat qawlan fa ankarahu fa halafa an yadribaha mi'ata audun. A wa kana zalika kuma shamilan li aidani. Saboda haka wannan kuma ya dunkushe dukkanin wa'annan audun din maimaita da dai dama daga nan ke cewa idi ko ada ya idu li yakuna la idan li takuna idan li awwalina wa akhirina. Idi kamar maul duk wani abu da aka saba an yi akwai idil gadir da yake gaban mu ko, to kamar haka dada, to shine duka ma ka kara shi ma idi ne. Shine ce addigithu walil asa, da abin da ya shafi ingiriti da kuma bulala dada. Wa tafsili masail ta'dibi fil fiqh, akwai tafsilin masail ta'dibi a cikin fiqh. Kai me kaka je ka rinka dirka mata ka tsintsiya kwakwa, to dukan ma bai taso ba ko. Yawa, wannan raha ce tsakanin yawa. Ko akwai sai lokacin da ya magana cewa inda Allah ta'ala yake a cikin aya da yake batun mata cewa in san abin nan fadribuhunna, aka ce duk cikin Qur'ani ba abin da annabi bai aikata ba. To wannan aya fa annabi ya taɓa dukan matansa? An lura? Haka aka ce. To shine ai sai da ce ka ƙaurace musu shine ake nufi. An lura? Ka ƙaurace musu. Ai ta mace da ka ƙi mata magana magana ka balla mata mari. Ba ka ga cewa masu su shago su ɗiɗɗirke ta, amma saboda in an jima zai dawo a ci gaba da magana ba ruwanta, ta zaman da a gida. A gani? Amma kai banza da ita taima magana ta kawo abinci ta aje ya daɗe ka tashi ka tafiya ka baka ci ba, to ka ɗiɗɗirka mata duka. To shine dukan da ake nufi ai. Sai da ya ce ka ƙaurace musu ne. Ko manzon Allah an ba mu a tarihi cewa ya taɓa hijira da gidansa na kwana 30 ko da ya ce zai yi wata ɗaya saboda ƙunta masa da aka yi. Da waye da waye a wannan lokacin a gidan? Kaka faɗa, kaka faɗa. Yawwa, kaka faɗa. Ba sai ka faɗa ba. Ka gani? To amma tsuwaye a lokacin su manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi yaji na wata ɗaya. Yayi kwana 29 ya dawo. Ɗaya take ciya da ɗaya, me nan gani? Wance? Me nan gani? Yau nawa ga wata? An lura su ba suka fusatar da shi fita. Yayi kwana 29, ashe yana ƙirga. Yana dawa 29, wance me nake gani? Motsi ne, me nake ji a gidan nan yau? Yau nawa ga wata? Ta ce 29. Da aka ce sai an yi wata za a dawo. Kai, manzo Allah ya sha wahala. Kwana 29 amma su ko a jikinsu. Ta wani komedi da ake tura ko yana cewa ko a jikinsa azumin mana ko a jikinsa ɗan ɗan ɗan. To ita wannan haka su ma haka ko a jikinsu kawai su. Yajin da ya na kwana 9 ma kawan bai ba. Sai manzo Allah ya ce masa ai wata akwai mai 29, akwai mai 30 daidai, wannan mai 29 ne. Kuma an ce ba a taɓa mai 29 ba, daga nan aka fara. Saboda martaba manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aka manzo Allah wa ali Muhammad. Kuma yamma ta sai ɗaya kai sai ga watan ya bullo. Ya kuwa gani? Ta kai. To shikenan. Ka gani ko? To wannan shine da aka ce mana wala ta hanat ai la ta khalif yamini, kaka saba rantsuwarka da kai, shikenan. Wala tu'dhi zawjataka kuma aziyatan kathira, kuma sannan kaka cutar da matarka. Kan a ce bulala 100 ɗin nan za a nan gai ko ana tauɗa tana wayyo ana ɗaya a tauɗa biyu tana yi, kaga ba haka ake bulala ba. To shine wa hadha katta aziz alladhi huwa abin nan yanzuru al-hakim ash-shar'i in sha'a zada wa in sha'a naqasa. Yace wannan kamar shine abin nan jan kunne wanda hakimin shar'i yake ba da zabi akai. In ya ga dama a ƙara akan 100, an ga dama kuma a rage. A gani ko? Yake ce inna wajadnahu Sabira. Annabi Ayyuba mun same shi mai haƙuri. Mun gwada wa Iblis namu ne shi kuma ya fitar da mu kunya. Kamar yanzu haka sai da yake gaya wa Mala'iku da zawul malakutu samawati wal ardi, cewa inna Ibrahim Zakzaki, bari kan na ƙara da wata ayar a ce ina nufin Allah da shi yake. Ka gani ko? Ni'mal abdu innahu awwab. Inna wajadnahu sabiran. Wannan kirarin da Allah ta'ala yake amanan Zakzaki a yanzu kenan, amma kila wani ya ce ta ina gajiyo, gashi yanzu ma muna ji. Lura, gashi yanzu ma muna ji. To shine, to saboda haka Allah madaukakin sarki mu da yaban mu da wannan bawan nasa. Akwai wata kalma da wani bawan Allah ya faɗa ta tsaya min a rai, ta ban tsoro. Ce wata sosai ana magana irin nake ɓanna yake cewa da yan uwa, kar kai fatan Allah ya nuna maka abin da zai sa 'yan Najeriya su zo su riƙe addini. An lura da wannan? Kar kai fatan Allah ya gwada ma abin da zai sa 'yan Najeriya su zo su yi addini. Wannan me yake nufi? Kaga bala'i ne wanda ya ce da wasali ƙasa. Ita ce tsi. Ka gani ko? To ya dinga tsitsi ko? To sai suka ce duk haƙurinsu da juriyarsu da 'yan Najeriya, amma yanzu an kai magarya tikewa da sai ya ce kar mutum ya fatan ganin abin da zai sa 'yan Najeriya su zo su riƙe addini. Wannan wace irin halitta ce? Dama ya taɓa cewa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za a ta da shi yanzu a Najeriya sai ya gwammace jahiliyar Larabawa ta ɓangarori daban-daban daban-daban ga zanen fululu, wanda jahiliyar musamman da jahiliyar Laraba. Na farko su ba sa ƙarya, ba sa ƙarya. To wannan zaman da aka yi da masjuni ɗin nan da suka fito, wannan addu'ar da sai ita kwanta mun, na farko addu'a ta tabbatar mun lalle sai ya faɗi wancan magana, kuma ta tabbatar mun an mana an sa rada. Yanzu sai a sa ido a gani. Wannan addu'ar ba ta da bambanci da addu'ar Nuhu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Mutum ya je saurari addu'ar da sai suka yi na ƙarshen nan. In dai batun azzalumai ne da magoya ba sai da ba addu'a yake cewa da wanda ya harbe mu, wanda ya kashe mu, wanda ya doke mu, da wanda ya mana dariya, da wanda ya harare mu, da wanda ya buris da mu, da wanda da wanda da wanda da wanda da wanda aka haɗa aka bige. Sai bai taɓa yin wannan addu'a ba. Sai bai taɓa yin wannan addu'a ba. Ka gani ko? Yace Allahumma in taqim lana minhum hatta yabdu li kulli wahidin annahu jazaa'a ma fa'aluhu bina. Ka kama su kamun da zai bayyana wa kowa cewa wannan sakamakon abin da suka yi mana ne. An kawo wannan lokacin in za zalimai har sun suke an zo wannan gurin, to a taka a hankali. Kuma sannan mu kanmu cikin uwa wanda ya buris, an lura, ka san kowa akwai fagen garage ko? To a cikin yan uwa ma wanda man tarabbasa wa kullu man tarabbasa bina, da wanda ya mana halin kula, wanda ya tarabbuzi, wanda inda Allah ta'ala ya jero mana ɗin nan a wata aya da yake cewa idan dukiyoyinku da gidaddajinku da waye da ƴan uwanku da danginku wa jarin ta kashe wani kasa da ahabba ilaikum minallahi ko wa rasuli wa jihadin fi, ya ce fatarabbasu hatta ati Allah bi amri. Irin wannan tarabanta man ya tarabbas bina wa kullu man tarabbasa bina, da duk wanda ya buris da al'amuran mu. An zo wannan gurin? To kaga burazo yan buris sai a miƙe yanzu. Dan buraza, a ka zama burazan ka ba dan buris ba. An lura? In kuma ba haka ba, to mutum shi ma zai bi sharin sarki. Yawwa, dan kwa lalle wannan addu'a tabbas. To shikenan ya ce wa zakur ibadana. Yanzu an gama mana magana abin da ya shafi ni'mar abdu huwa Ayuba kenan, innahu awwabun mai kathirur ruju'i ila Allah ta'ala. Wa dhkur ibadana Ibrahim. Yawwa, mu ma shi muke magana yanzu. Aka ce a nan ka tuna kuma ya Muhammadu da bayin mu suwa? Aka ce Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba ulul aidi, shine ashabul quwwa, ma'abuta ƙarfin imani, ƙarfin dakiya, ƙarfin zuciya, fi ta'atillahi a cikin bin Allah. Wal abasari ay ulul basira fi dini, masu basira a addini. An lura, masu ganewa. Inna akhlasnahum, Mu mun keɓance su, ai ja'alnahum khalisina lana. Mun sanya sun zama masu ikilasi a gare mu, wa muqtasina bina, kuma masu keɓantuwa da mu, mu kaɗai, mu kaɗai suka wadata da mu, mu tallaba musu, mu musu komai. Ka gani ko? Sababi sifatin khalisa, siffa ce ta khalisa ɗin nan fihim, hiya khalisatu dhikr dar. Mun keɓance su da wata keɓantacciyar baiwa. Wacce ce ita? Aka ce zikirar dar, tuna gida. Tuna gida, wani gida? Lahira. Lahira ce gaba gare su, ba duniya ba. Haka muka yi musu baiwa. A gani ko? Lahira ce gaba gare su, ba duniya ba. To Allah ka azurta mu ma da tunanin lahira kowane lokaci. Ai annahum kanu da'imina tadhkira lid-daril akhirah. Su sun dawwama wajen tunatarwa akan lahira. Su kansu suna tuna lahira. In ka zo wajen su da matsaloli, kana ji kunci, kana kaza kaza, ce to rayuwar duniya kenan, an gama ma dai za a tafi kaza da sauransu ko. Kwanaki an ba da wasu da suka je ziyara ko su sai kawo wasu batu, aka ce sun wani batun batu duniyar ma dai ga ta nan, ba ma lalle ta wuce shekara 50 ba yanzu nan gaba. Duba irin wannan magana jama'a. Ai wannan kila wani ma ya je dum ci kai, to shikenan kai dai ka shirya ga nan ga shekara 50 yawwa. To shine ai annahum kanu da'imina at-tadhkira lid-dar al-akhirati amilina laha, kuma aikin su na lahira suke. Wa innahum indana lamina al-mustafai, kuma su suna daga cikin wa'anda muka zaba. Inna Allaha tsafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina dhurriyatan ba'daha min ba'd. To su Annabi Ibrahim suna daga cikin wanda muka yi wannan istifa'i, muka zaɓe su din. Ba ana cewa da Annabi Muhammadu Muhammadu Mustafa ba, zababbe. To shine al-mukhtarina, wanda muka zaɓe su, al-akhyar, zababbun zababbu, shine jam'u kuyyar. Wadhkur Isma'ila, sannan ka kuma tuno tarihin Annabi Isma'il. Ila wani ya ce to su wannan duk mu je mai faru ba. Eh, ai abin ne da yawa, mutuwa ta je kasuwa ko? Eh, abin ne da yawa a gani ko? Ka kuma tunawa da bawan mu Isma'ila, Annabi Isma'il, wal Yasa, da Annabi Yasa, wa Dhal Kifl, da Dhal Kifl, wa kullun, duka wa'annan zuma da muka jero ɗin nan, min al akhyar, suna daga cikin zababbun bayan mu. Hadha, Allah ta'ala ya ce hadha al Qur'an dhikra, tunatarwa ce, liman arada an yatadhakkar, ga wanda yake so ya wa'astu. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, kuma wallahi duk wanda suka yi takawa, suka bi Allah da manzon Allah, suka bi wasicin manzon Allah, la husnul ma'ab. Allah ta'ala ce billahi ladhi suna da kyakkyawan makoma. To Allah ka arzuta mu. Shine ce al marja'ul husna. Wace ce husnul ma'ab? Yace jannati adani, aljanna adanin, gidan a ci kusa. Jannati adanin ma'ana komai ba wani abu mai wahala a cikinta. Shine ake nufi da jannati adanin, ma'ana komai kusa. Yanzu ba akwai dabinai ba, za ka iya ganin su zarƙala zarƙala, amma in kana son da ɗan ta yanayin yadda kake zo ka tsinka haka zai zama, ko yiwu ƙasa kamar ka danno area ka tsinka, in kuma so kake faɗo kawai tara hannu za ka yi ɗan sai ya taho, ko ya karkato in haka kake so, duk ta inda kake so, amma dai kusa abin zai zama, ba wai sai ka je ka siyo a kanti ba. Duk aljanna ba kanti, sai dai idan wasu sun ware suna so su rinka zuwa sayayya kanti, to sai a yi masa kanti da a je a yi sayayya. Kuma in suna son su ga dai suna da yan canji, sai a musu kuɗi na aljanna. An lura duk abin da kuke so aljanna Allah zai muku. In ka ga bai yi abin ba to ku ne ba kwa so. Ba mun yi magana kanti ba, kai ko mai sai da manja kuke so a ɗan tebur da man kuli a aljanna, kawai dan a fito a ce ba ni manja da man kuli, shi kuma yana sha'awar wannan sana'ar, to za a iya samar da shi ya sai muku da manja da man kuli, dan haka yake so. Ku kuma ku fito da gida ku zo ku ba da kuɗin aljanna. Na nawa? Ba na duka. Ba ka lura ba, tunda ai ba a karɓar canji aljanna. A gani da Allah zai maka duk abin da ake so aljanna akwai. Saboda haka komai a nan doron duniya in ka je lahira ka ce kana so za a yi. An lura wata rana a wani abokin karatu na muna karatu yake ce kai ina ma lahira da Qur'ani, saboda tsabar Qur'ani ya kama shi, ya ce kai Allah sa ko a lahira ma akwai Qur'ani. Ya mata wajen yana da wani Qur'anin sa haka, wani dan wada mai kyau, ya ce ko mutuwa ne zan yi wasiya a saka min Qur'anin nan, a saka ni da shi a kabari na rinka takarha a kabari.
Kaga wannan ai ya samu Qur'ani gam, ya riƙe Qur'ani da gaske. To haka ake so. Burin sa ina ma lahira, to haka yake. Haka lasifika za a haɗa ai kwanan, ya ake ce masa ma? Ai kwanan tukuri. Ai dai a da kawalazan, ai ta jero arji ina su mai dalla dalla yake da malam mai har da malam Murtala zuwa yi ko? To har a lahira ya zuwa kallon su. Sun tura zannan nan ga ƙeya. Ko an turo ta gaba ko an gefe da ita ana zabga. Ana jero haraji ana munna a aljanna. Haka din ana so za a yi. Saboda haka aljanna baka duk wani abu da ake a duniya kaka ce a ƙare. A gani ko? To shine ke cewa adan ne gidan zama kenan. Fa innan nasa yaqimuna fil jannati. Domin mutane su zauna a aljanna mufattahatan lahum al abwab, kuma an buɗe mata ƙofofi. Wani iri? Ƙofar shigowa? Na'am. Ita ma haka. Sannan wace ƙofa kuma? Abwabur rizq. Komai komai da hanyarsa da za a same shi. A gani ko? Abwabun mafatuha lahum. Kowane ƙofa a buɗe take. Muttaki'ina fiha. Ka gansa a kishingide. Ita kwanciya ta kishingiɗen nan da yake sifa ce ta sarauta, musamman yan da yasa ake yawan kawo ta. In ka mutum ya kishingida, to ya ci ya sha ya jefa goro a baki. Na lura ya ci ya sha ya jefa goro a baki, to sai ake kishingida kuma a ci gaba da labaran abin da aka saba. To shine ake yawan kawo mana muttaki'ina fiha, suna kishingide a cikin ta. Ka gani ko? Bi halatin raha, da halin shan iska. Yad'una ay yatlubuna fiha bi fakihatin kathira. A cikinta suna neman fakiha. Na farko ya ɗilibuna kenan, su suna nema. Ko yutlabuna fiha bi fakihatin kathira. Ana neman su, ina mutanen nan suke ne? A wace bishiya suka je suka kwanta? Ga tuffa, ga inabi, ga suna ina ne? Za a je a kai musu. Ya tsufa alaihim wuldanun mukhalladuna bi akwabin wa abarika. Neman ka ake da kayan lahira na aljanna, ba kai ne kake nema ba. Neman ka ake, shine yutlabuna a bi fakihatin katsira. Ana laluma ina suke, za a kai musu wani kayan marmari mai yawa. Shi ma kwanaki mun yi magana. Na ce a kayan marmarin na ba in ka aka duk ka duba ka duba, in ka ce ba ka goruba ba, wace goruba irin tamu da duniya, to sai a kama ita, ko kurna ko addu'a. An lura? Ko ɗinya ko faru. Ban ga faru irin namu na duniya ba, to za a gama shi. Bi kulli fakiha, duk abin da ka nema shi ma za ka same shi, har rake ɗan maƙarfi. Kuma in so kake a kama shi da wuƙa, ka ɗan yanka ɗin kana fere kana jin daɗi. Duk za a kama da wuƙarka da komai ka fere ka gutsura ka ci, au Allahu akbar. Ashe dai da kyan lahira ma ba tsakuwa. Ana gane ko? To shi ne da saboda haka shi Allah Maɗaukakin sarki nan yake so mu yi abin da yake so. Mu ma mun je lahira ya mana duk abin da muke so. To Allah ta'ala ya taimake mu amma na da iyalansa. To sai ke ce mana ai kaman aya ta ƙare inda muka tsaya ko? Fi fakiyatin in yad'una biha bi kulli fakiyatin kathiratin ko wa sharab, da abubuwan sha ma ya rabuna, duk abin da ka san ana sha shi ma komai komai ba ana sha. Kila wani ya ce hakoko hakoko. Ka lura ka san wani ya ce wai an ce wasu yan uwan Fulani ko wani ya ce wai ya ci ya ƙoshi shi yanzu ko me ya samu ba zai ci ba. Wani ya ce haƙuli ma. Wai haƙuli ma in ka samu, to haƙuli in ka ji to sharabu ɗin na haƙoƙo in kana so, in ma ba shi ba ko nono ɗanye ka tatsa yanzu jikin saniya ka sha, saniya aljanna jauro za a baka shi adadin sandan da kake so na sha dutse za a baka. In ka ce kiwo kake so fita kuma a kai ka dajin aljanna gashi nan iya gani, ku shiga kai da shanunka, ga ruwa, ga tsuntsaye, ga ciyawa, ga komai, ga kukan shanun aljanna mai daɗi. Mu dai ba mu ka zo me ya addini a ga shanu a aljanna a gani ko da lawali da burtali wanda ba haɗaman manoma, ba kai ba rigima da manoma a aljanna. To insha Allah za mu yi da zango a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Sanna na Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajat.